Wai Sama'ila daga ƙasar London ya ce, "Malam, wai na ji an ce, na ji wani malami yana cewa wai aljanu ba sa shiga sai jikin baƙaƙen fata ko Hausawa, me yasa ba a ganin su a Turawa ko Larabawa ko abin da ya kama da haka?" Eh, wannan ra'ayinsa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa aljanu na shiga jikin ɗan adam kowane iri. Ko ni nan ba zan iya irga maka adadin fararen fata waɗanda an kawo su, wasu ma ba musulmai ba ne, wanda na musu ruƙiya, na cire musu baƙaƙen iska tattare da su. Kuma Larabawa gashi nan ma muna gani a social media yadda su ma ƴan uwanmu masu ba da taimako na ƙurar ruƙiya na Larabawa suna yi, gashi nan muna gani. Bari ma in sa muku wani daga cikin irin wannan bidiyon ku gani. Tabbas aljanu na shiga jikin kowa, ko baƙi ko fari ko musulmi ko kirista. Duk wanda ya ja da wannan ya ja da ayar Allah, ya ja da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari sanya muku ku gani, gashi.
Diese Frau hat Geist, hat sich, hat Djinn.
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Diese Frau hat Geist.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amsan tambayoyi daga al'umma daban-daban. Mun sama tambaya daga Suleiman daga garin Ghana. Ya ce, "Malam, tambaya na ta farko shine, nau'o'a na sihiri ya kasu kashi nawa? Nau'o'a na sihiri." To Malam Suleiman daga Ghana, sihiri yana da nau'o'i daban, iri-iri, kala kala kala. Wanda akwai sihirul jununi, sihiri wanda ake ma mutum ya haukace. Akwai sihirul tafarik, akwai sihiri da ake a raba tsakanin mata da miji ko tsakanin uba da ɗa. Akwai sihirul a'mal, shine iktisa, akwai sihiri na aiki, mutum yana kan aikin shi ya ji aikin ya fita a ransa da kanshi, ba a sallame shi ba ya sallama kansa. Akwai sihirul mahabba, akwai sihiri na soyayya da mutum baya son ka amma zai ji ya waye gari yana son ka, to an kai sunanka wajen boka ko wajen wani mugun azzalumi ya jawo hankalinka. Sannan akwai sihirul kalam, akwai sihiri na magana wanda shi a bakin shi ne ma kawai inda zai maka magana, his sweetest man mouth, yana da magana mai daɗi, a nan zai maka sihiri. Sannan akwai sihiri na maita, sannan akwai sihiri na kambun baka. Duka waɗannan nau'o'a ne na sihiri, suna da yawa. To sai ce, "Malam, menene kuma maganin karya sihiri?" Daga cikin magunguna wanda za mu iya baku a nan saboda ƙarancin lokaci, za ka iya samun ganyen magarya. In ka nemi ganyen magarya, sai ka nemi dutse guda biyu, sai ka karanta wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u, ka karanta Ayatul Kursi, ka karanta Wattaba'u, ka karanta Qul a'udhu bi rabbil falaq, Qul a'udhu bi rabbin nas, ka karanta Qul huwallahu, ka tofa, sannan ka karanta wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran, sannan ka karanta ainihin Fatiha, insha Allah ka tofa, sai ka sha, sai ka yi wanka. Wannan yana cikin abubuwan da ke karya sihiri. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Sai tambaya ta gaba, Ibrahim daga ainihin garin ƙasar India. Ibrahim daga ƙasar India, India dama akwai Hausawa. Ibrahim daga ƙasar India ya ce, "Malam, ni tambaya ta ita ce, menene hukuncin, me yasa na ga duk girman kifi a addinin Musulunci ba a yanka shi, in ya mutu ana ci? Tambaya ta kenan, me yasa ba a yanka kifi?" To, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, ya ce, "Uhilla lana maitatani wa damani." An halatta mana abu mushe guda biyu, duk musulmi an halatta mai mushe guda biyu da jini guda biyu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ammal maitatani alhutu wal jarad." Annabi ya ce matattun abubuwan da musulmi zai iya ci shine fara da kifi. Sai kuma ainihin jini guda biyu shine hanta da huhu. An gane ko? Hanta da menene? Huhu. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Sai Aisha daga Najeriya, garin Kano, ta ce, "Malam, menene hukuncin tsarin iyali a addinin Musulunci?" Tsarin iyali akan kira shi a Larabci al'azalu. Al'azalu, me ma'anan al'azalu? Shine yau lokacin da kake jima'i da matarka yadda addinin Musulunci ya koyar, In za ka yi inzali sai ka fitar, sai ka zubar a waje. Musulunci ya yarda da haka in baka son ta ɗauka ciki saboda waɗansu dalilai, in ma tana shayarwa, in ta ƙara ɗaukan ciki ɗan zai samu matsala, in ma kuma ana halin yaƙi, in ta yi ciki za a iya barinta kamun a gama yaƙi a gudu a batta, da waɗansu dalilai irin wannan. Hatta Ibn Taymiyyah al-Harrani ya kawo a cikin fatawoyinsa Majmu'ul Fatawa, ya ce babu laifi mace ta sanya ƙwaya, irin ƙwayan nan da ake sawa a cikin ciki a mahaifanta, ko ta sha don hana ɗaukan ciki saboda wani abu wanda zai iya kawo uzuri a addini. Saboda haka tsarin iyali wani abu ne wanda yake malamai sun tattauna a kai, kuma in dai ba a yi da manufar hana haihuwa ga baki ɗaya ko cutarwa ba, ko kuma rashin son haihuwar ga baki ɗaya, to babu laifi a cikinsa. Malamai sun tattauna a cikin wannan tattaunawa. Sannan Ibrahim shi ma mun samu daga ainihin garin Libya, ya ce, "Malam, tambaya ta shine, matana kullum tana yin mafarkin mun rabu da ita, ko ta rinƙa yin mafarkin tashi sama, ko ta rinƙa yin mafarkin ainihin namiji na zuwa na kusance ta. Malam, waɗannan mafarkai me suka ƙunsa?" To yawanci irin wannan mafarkin gaskiya abu ne wanda ya shafi iska ko sihiri. Iska ko sihiri, domin duk abubuwan da ya lissafa abubuwa ne da suka wanda sihiri na kawowa, sannan kuma iska ma yana kawowa. Iska yana kawowa. To akwai irin su bakurul jinni, irin su tufawul jinni, irin su hantiti, in an nema shi ma ana dacewa. Sannan in Allah ya so ya yadda, wannan kafa tamu ta saba taimakawa dukkan mutumin da yake nesa da kusa, matsalar da ta shafi sihiri, iska, maita, kambun baka, ko mun ganka ko bamu ganka ba, duk inda kake, a ƙarƙashin koyarwar kitabu was sunna, ba saɓa ma Ƙur'ani, ba saɓa ma hadisi, za mu yi maka abin da za mu yi maka, insha Allahu rabbi za ka rabu da dukkan damuwarka. Wannan namba da kuke gani a gabanku ita ce namban mu ta kira, kuma ita ce namban mu ta WhatsApp. Za ku iya samun mu a wannan namba, insha Allahu rabbi wa rabbu kulli shay'in. Sannan mun samu daga Ɗanladi daga nan Najeriya, garin Lagos, ya ce, "Malam, menene hukuncin zuwa wajen malami? Me hukuncin zuwa wajen boka?" Zuwa wurin malami babu laifi. Annabi Musa shine farkon wanda ya fara aikin malinta, har da ba ma wanda suka zo wajen shi neman taimako umarnin a yi yanka da izinin Allah. Banu Isra'ila sun kashe ɗan uwansu mai kuɗi don su ci dukiyarsa. Sai suka zo wajen Annabi Musa suna rigima, suna so a gane musu wanda ya kashe musu ɗan uwa, a yi bincike. Da izinin Allah, da nassin Allah, da nassin Qur'ani, Musa ya je gana da Allah, Allah ne ma ya bada umarni. Ya ce za a gaya muku wanda ya kashe muku ɗan uwa, amma da sharaɗi sai kun yanka saniya. Ka je wajen malami ya ce za a sai turare ko za a yanka saniya ko za a yanka rago, babu laifi, matuƙar ba boka bane shi. Annabi Musa shi ya fara da nassin Alƙur'ani. Ya ce, "Inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara", Allah ce za a yanka saniya. Qalu atattakhizuna huzwa, suka ce, "Musa, izgili za ka yi mana, mun zo addu'a kana maganan yanka?" Ya ce, "A'a, a'udhu billahi an akuna minal jahilina, ina neman tsari da Allah in kasance cikin jahilai. Ba magana na jahilci, maganan ilimi nake muku, da izinin Allah ne, ko dai ku aikata abin da aka baku umarni." Suka ce, "Musa, to wani irin saniya za ka roƙa mana Allah ya gaya mana wace irin saniya?" Qala innahu yaqul innaha baqaratun la faridun wala bikrun. Allah ya ce saniyan ba budurwa ba kuma ba tsohuwa ba. Faf'alu ma tu'maruna, ku aikata abin da aka baku umarni. Qala ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, to ya kalan saniyan jikinta? In malami ya ce ka kawo bakar akuya ko ka kawo bakar kaza ko ka kawo bakar, wallahi babu laifi, matuƙar ba boka bane. Domin Qur'ani ya tabbatar da cewa sanda aka zo wajen Musa har kalan saniyan sai da aka faɗa. Innaha baqaratun safra faqi'un launuha tasurrun nazirin. Malamai suka ce saniyar baka ce, kofatan ta yelo, kafar ta yelo, kaman Faruzi Yaqub Fairuz Abadi a cikin Tanwir al-Miqbas min tafsir Ibn Abbas shi ya kawo wannan kauli, yace saniya ce baka, kofatan ta yelo, kafan ta yelo. Abin da zai baka mamaki, da aka kawo saniyan, wasu malamai suka ce bindin saniyan ne ma aka yanka aka rake mataccen ya tashi ya ce ga wanda ya kashe ni. Wasu kuma suka ce halcen ne. To kaga wannan ba bokanci bane. In bokanci ne kuma Annabi Musa shine ya fara. Zuwa wurin malami babu laifi. Annabi Muhammad shi ma an kai shi wajen malami. Buhari ya kawo a cikin hadisi na farko, babi na farko, babu badi min alwahyi, Nana Khadija ta ɗauki Annabi ta kai shi wajen Waraqatu bin Naufal. Lokacin da Annabi ya ga mala'ika Jibril, bai san mala'ika bane. Wannan malami ya ma Annabi bincike, ya ce kai annabin ƙarshen zamani ne, sannan mutanen garin ka za su kore ka sai ka koma wani gari. Sannan kuma ni zan mutu kamun lokacin, da zan kai da na taimaka maka. Sannan kuma abin da ka gani mala'ika Jibrilu ne.
Saboda haka babu laifi zuwa wajen malami, amma wurin boka haramun ne. Annabi ya ce, "Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima anzalallahu ala Muhammadin." Duk wanda ya je wajen boka ko ya je wajen mai da'awan sani, ya gasgata abin da ya koya masa ko ya gaya masa, to wannan mutum ya kafirce ba abin da Allah ya saka wa manzo Allah. Saboda haka wannan shine amsan tambayoyin da za mu amsa a wannan rami albarka. Lallai lallai wannan cibiya tana ba da magunguna na taimakon rayuwa, abin da ya shafi ofis, aiki, makaranta, zamantakewan iyali, ƙarin ainihin neman ci gaba da ɗaukaka hasken rayuwa, alfarman Annabi ƙarƙashin ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah. Za mu ba ku abin da za ku ji daɗi. Sai kun tuntuɓe mu, sai mun ji ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.